أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na rana Asabar. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 23 ga watan uku miladiya 2024. A cikin tafsirin mana littafin Allah madaukakin sarki, har yanzu muna cikin suratu Saba. Gabanin mu fara, akwai tambayoyi da za mu amsa. Wannan yana cewa, assalamu alaikum, na ce wa matata kada ta shiga wani gida idan ta shiga a bakin aurenta. Sai bayan da na janye sharaɗin, ta ce min ta shiga ranar da na ce mata kada ta shiga. To ya ce, malam, ya auren namu yake? Kuma ko dama tana da saki ɗaya. A wannan matsala shi ita ce ake kira matsala ta at-talaqul mu'allaq, sakin da aka rataya shi da wani abu, cewa in kin yi kaza kin saku, ko ya ce idan na yi kaza matata ta saku. Wannan shine at-talaqul mu'allaq. Matsala ce da yake malamai sun yi saɓani akan ta. Tana cikin matsalolin da aka ɗaure Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan ta. Yayi fatawoyi daban-daban, yayi raddi ga Subki, Taqiyuddin Subki. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya ba da fatawar, Taqiyuddin malami ne, amma sun saba da Ibn Taymiyyah a mazhaba, sun saba da shi a aqida. Yi wa Ibn Taymiyyah raddi, Ibn Taymiyyah ya masa raddi. An buga raddin Ibn Taymiyyah cikin mujalladi biyu. A yanzu a yadda aka buga shi, ina ga zai kai shafi 1000 ko kusa da haka, tunda mujalladi biyu ne kuma manya-manya. Ar-raddu ala Subki fi mas'alati at-talaq al-mu'allaq. So mas'ala ce da yake tunda can baya akwai ta. Abinda jamhurin malamai suka tafi, mafi yawancin malamai, musamman malaman mazhabobi guda huɗu, sun tafi cewa idan mutum ya rataye sakin matar shi da wani aiki ko wani sharadi, to in dai sharadin ya faru ta saku. Idan ya ce in kika fita daga gidan nan kin saku, to in ta fita ta saku. In ya ce idan na yi kaza matata ta saku, to in yayi matar ta saku. Suka ce saki ya afku domin ya rataya shi da wani sharadi kuma sharadin ya faru. To amma shi Sheikhul Islam fatawar da yake bayarwa, wanda ba shi kaɗai yake da wannan fatawa ba, akwai wasu malamai da suke da irin wannan fatawar tashi, musamman daga baya-baya ba malamai da suka zo a wannan zamanin, manya-manyan malamai irin a Sheikh Mustapha Al-Maraghi, a Sheikh Mustapha Al-Zarqa, Dr. Yusuf Al-Qaradawi, da wasu daga cikin malamai. Kusan ma duk ƙasashen Laraba wannan yanzu abin da yake rubuce cikin constitution nasu na abin da ya shafi harkar zamantakewa, suna ɗaukan fatawar Sheikhul Islam. Sheikhul Islam ya ba da fatawar cewa za a tambaye shi, me kake nufi da in ta shiga gidan wani ko gidan wancan ta saku? Kana nufin tsoratarwa ne da jan kunne, ba wai kana nufin in ta yi ta saku ba. Idan da wannan niyya ya faɗa, to ya zama kamar rantsuwa ce, tunda mutum yakan yi rantsuwa ne dan kai ya abu. Ai amfanin rantsuwa, mutum ya ce wallahi ba zan shiga can ba, ya yi rantsuwa ne dan ya hana kanshi shiga gurin. To shi ma idan ya gaya mata haka ne dan ya hana ta, to yana da matsayin rantsuwa. Da haka idan an samu shiga ɗin, kafara zai. Idan ya aikata abin, kafara zai. Sai kafara ta rantsuwa shi ne zai ciyar da miskinai 10, ko ya tufatar da su, ko ya yanta baiwa. Sai in ya rasa wannan abubuwa guda uku sannan sai ya azumi. Sabani yadda mutane ya shahara wurin mutane da an ce kafarar rantsuwa sai a ce azumi uku. A ita kafarar rantsuwa tana farawa da ciyar da miskinai 10. In mutum bai da iko, to ko kuma ma'ana bai ciyar da su ba, to sai ya musu tufafi ko kuma ya yanta baiwa. Waɗannan guda uku su ne yake da zaɓi a ciki. Idan ba a samu waɗannan ukun ba, to shine sai a tafi zuwa ga azumi guda uku, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fa kafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Allah ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. To da haka idan ya zama na yayi ne ba da niyyar sakin ba, dan ya tsoratar, dan ya hana kanshi yin abin ko ya hana ta yi, to zai yi kafara ta rantsuwa. Amma in yayi da niyyar sakin, me kake nufi da in ta shiga gidan wancan ta sako? Yace gaskiyar magana lokacin da na faɗi wannan magana har a zuciyata ina nufin in ta shiga na sake ta. To in ta shiga ta sako din. Dan haka a nan za a koma wa shi wanda yi wannan kalma din, shi kuma ya ji tsoron Allah. In ya faɗa da niyyar saki cewa in kika shiga wancan gidan na sake ki, kuma ya faɗa har ga zuciyar shi haka yake nufi, to gaskiyar magana ba ta karkasa. Rashin sanin ka wannan zai sa Allah ba zai kama ka da abin da kai ba dan baka sani ba. Amma da daga da ka sani to shikenan, saki dama sakakkiya ce, da haka sai a ƙara shi akan guda ɗin ya zama saki biyu. Sai ka dawo da matarka in ka iya zama da ita inda tana cikin idda, kuma ba saki ba ne na ƙarshe. Sannan abu na biyu, malamai suna cewa irin wannan kalmomi suna cikin abin da malamai suke jan kunne mutane su nisanci amfani da su. Ba a wasa da saki. Kada mutum ya dinga cewa in na yi kaza mata ta sako, in mata ta yi kaza ta sako, in kin yi kaza kin sako, wannan ba daidai ba ne. Amma dai wannan hukunci da na ambata shine kusan a malamai musamman wanda suka zo bayan Sheikhul Islam. Shi a lokacin da ya fatawa da wannan ya sha wahala, har rufin shi an yi akan wannan fatawa din. Da aka yi wannan rubutu an masa raddi, ba wai Taqiyuddin Subki kaɗai ya masa raddi ba, akwai irin su Azzamlaka ne shi ma ya mai raddi. Amma da Ibn Taymiyyah ce ba wanda raddin shi ya kai a kula ko ya faɗi wani abu da za a tanka irin shi Taqiyuddin Subki din. Da aka yi rubuta wannan martani gare shi. Masala ce babba da kuma maganganu da yawa kai na malamai, amma dai wannan shine a taƙaice. In muka daura a jamhurin malamai ta saka kurin ko da wace niyya yi kurin ta saka. Idan kuma za mu dawo wannan fatawa ne, to sai a kalli da wace niyya in yayi dan ya hana ta ne, sai ya zama kafara zai yi, domin ta shiga din kuma ya ci gaba da zama da ita. Da haka sai kafara kamar wanda ya rantsuwa ne kuma ya zo ya aikata abin da ya rantse ba zai ba. Wallahu a'lam. Sai wanda ya ce me hukuncin amfani da waya a yayin itikafi? Wannan yana danganta wani irin amfani mutum yake da ita. Amfanin waya ai yana da yawa. Wanda za ga akwai Qur'ani cikin waya shi zai buɗa yana karanta, ko littafi a cikin waya yana buɗa yana karantawa. Musamman karanta Alqur'ani ne, tunda shi ne abin da aka so mai itikafi ya fi. To in wannan dai kaga ba matsala, ba wani abu a ciki. Amma in kuma amfani ne na buƙata, buƙata ce ta jawo yi amfani da ita, wata larura ce wanda idan ba wayar ma za ta iya kaiwa ya fite bar itikafin, to kaga wannan duk ba ne. Amma amfani da ita na mutum ya shiga nan kamar yadda muke yi, mutum ya shiga Facebook ya dawo ya shiga TikTok ya dawo ya shiga WhatsApp ya dawo ya shiga kaza ya dawo ya shiga nan, to kaga wannan kuma shagala ne, bai dace da itikafi yayi ba. Da haka in mutum ya zo itikafi to sai ya zama na idan wayar za ta shagaltar da shi, irin mutanen nan ne masu amsa waya da yawa, za ta hana shi itikafi, to sai ya kashe ta. In ya tashi buƙata sai ya kunna, in ya buƙata sai ya kashe. Amma in wanda dama ba wayoyi da yawa da suke samun shi, to sai ya batta yayin buƙata yayi buƙata, amma kada ya shigar da ita. Shi mai itikafi so ake gaba ɗaya ya tattara al'amuransa gaba ɗaya yanki su ya koma ya mai da su zuwa ga Allah madaukakin sarki. Da haka mai itikafi an so ya zama abin da yake shagaltuwa da shi karatun Alqur'ani shine abu mafi girma da mai itikafi zai shagalta da shi. Sai kuma abin da ya shafi nafilfili, Musamman sallar tahajjudi da ake ko kiyamul laili da ake yi. Sannan kuma kar abin da ya shafi jin tafsiri, masallacin da yake ana gudanar da tafsiri, duk wannan wasu abubuwa ne da suka shafi addini, zikiri, ambatan Allah, waɗannan su ne abin da ake so mai itikafin shagalta da shi. Amma in zai buɗe waya ya zama yana shiga nan ya fita can, ya leka wancan labari, ya leka wannan magana, to kaga ya zama itikafin shi yana da wannan kenan, yana da rauni. Sai ce yaushe ake ɗaukar niyyarsa? A yawanci malamai, jamhurin malamai, ana shiga, suna cewa ana shiga itikafi gabanin faɗuwar rana ta daren 21. Muƙaddara yau azumin mu mun kai 20. To kun ga daren da za mu dosa shine daren 21. To wanda zai yi itikafi to zai shiga gabanin wannan ranar ta faɗi. Haka yawanci jamhurin malamai suka ce. Tana faɗuwa daren ya shiga yana cikin itikafi, domin suka ce abin da ya zo a hadisi, manzo Allah ya takifu al-ashr al-awakhir, yana yin itikafin goman ƙarshe, ma'ana daren rakin bayinin ba. Da haka ana lissafi ne da daren. Sannan kuma akwai yiwuwar Lailatul Qadr ta zama daren 21 ga wata. To kaga in ya shiga yana cikin itikafi, in ya dace ta zama Lailatul Qadr, sai zama ya samu alkhairi kan alkhairi. Amma akwai malaman kuma da suke ganin a'a, zai shiga ne wayewar garin daren 21. Ma'ana in mun yi azumi 20 da mun yi azumi 20, to idan sai alfijir ya keto ranar 21, tun yi sallah asuba sai shiga, saboda hadisin na Aisha ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shiga itikafi, yana yin sallah asuba sannan ya shiga gurin itikafin shi. Amma jamhurin malamai sun ce a nan ba ana nufin shiga masallaci ba dan yin itikafi, a'a, a cikin masallacin manzo Allah yakan ware wani guri yana yin itikafi a ciki, to shine yin sallah asuba sai shiga wannan wajen, ba wai ana nufin farkon shiga itikafin ba. Almuhim dai abin da yafi mai itikafi daren ranar 20 ga wata, to gabanin faduwar rana sai zama ya kulla niyya ya shiga masallaci, rana ta faɗi yana masallaci, in zai yi ma'ana kaga ya zarci zai fita kuma da rana da zara an ce an ga wata, da zara an ga wata shikenan wata Ramadan ya kare kuma, tunda da an ga wata to mun shiga kuma cikin Shawwal. Sai wanda yake cewa idan mutum ya aikin alkhairi jiya, ka ce idan mutum ya aikin alkhairi, aikin lada, iyayen shi su ma suna da lada, ko mutum ya so ko baya so. To ya idan ya aikata zunubi ba? Ai Allah ya faɗa, Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Wannan nassi ne na aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da ladan wanda ya bi shi, ba za a tauye komai na ladan shi ba cikin ladan da za a ba shi. Da za ka kira mutum zuwa ga musulunci sai ya musulunta, to in yi aiki kana da lada. To amma in yi zunubi ba za a baka ba, ba za a baka zunubin ba, sai dai in kai ka koya mai laifin, to nan zai zama yana kana da zunubin ne saboda koyarwar da kai. Dan haka idan ɗaya aikin alkhairi iyaye na da lada, in yayi sabanin wannan yayi zunubi, kuma zunubin da ba su suka dora shi akai ba, dan su ma in su suka dora shi kan zunubin suka koya masa yi, to za su samu zunubi saboda sun koyar da shi mummuna abu. Amma ba ta wannan babin ba, Allah ba zai kama su da wannan laifi ba, musamman sun iya bakin ƙoƙarin su, to Allah ba zai kama su, wallahu a'lam. A jiya mun tsaya kan aya ta 42. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tashi kan aya ta 43 cikin suratul Saba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم، وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Na Allah madaukakin sarki ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna, idan ana karanta musu ayoyin bayyinatin bayyanannu, qalu sai su ce ma hadha illa rajulun yuridu an yasuddakum amma kana ya'budu aba'ukum.
Ma hadha, wannan ba komai ba ne, wannan ba kowa ba ne, illa rajulun, face wani mutum ne, yuridu an yasuddakum, yana so ya kawar da ku, ya kange ku, amma kana ya'budu aba'ukum, dangane da barin bautawa abin da iyayenku suke bautawa. Wa qalu, suka ce ma hadha, wannan ba komai ba ne abin da yake karantawa, illa ifkum muftara, face kire da aka kirkira. Wa qala alladhina kafaru, wadanda suka kafirta suka ce lil haqqi, suka faɗa dangane da gaskiya, suka ce wa gaskiya lamma ja'ahum, yayin da gaskiyar ta zo musu, suka ce in hadha illa sihrun mubin, wannan ba komai ba ne face sihiri mabayyani. A Ubangiji Allah madaukakin sarki a nan yana ba mu labari da irin kafircinsu, ko kuma siyaki na ayoyin Alkur'ani ya ciru daga ba mu labarin kafircinsu da yadda suke ruɗuwa da kawunansu. Mun karanta jiya suna cewa su ne suke da 'ya'ya da yawa, su ne suke da dukiya, to irin wannan ruɗin na kafirci. To sai Allah madaukakin sarki ya biyo da gaya mana irin yadda kafirai suke ƙaryata abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, irin nau'in kafircinsu. Allah ya gaya mana cewa wa idza tutla alaihim, idan ana karanta musu ayoyi, ayatuna bayyinat, ayoyin mu bayyanannu, idan ana karanta musu waɗannan ayoyi din, a nan ana ba da labarin yadda suke kafircin. Daga cikin irin nau'in kafirci da suke mafi muni shi ne yayin da ake karanta musu alƙur'ani. Haka wannan abun mamaki ne, lokacin da ake karanta alƙur'ani ayoyi bayyanannu, a lokacin ya kamata su yi imani, lokacin ya kamata su gankata. To amma saboda rashin rabo a wannan lokacin ma ne suke kafircewa. Abinda ake nufi da ayoyi bayyanannu shine ayoyin alƙur'ani. An fassara su da cewa bayyana saboda ayoyi ne bayyanannu waɗanda suke tabbatattu daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya san cewa da Allah ya ta ƙalubalanta su zo da irin shi, kuma har yanzu ba wanda ya iya. Har yanzu nan da muke wannan karatu ba wanda ya iya zuwa da makamancin Alƙur'ani. Balantana ya zo da Ƙur'ani daidai wa daida, wanda yake daɗa nuna cewa daga gurin Allah ne. Dan da zance ne da ɗan adam da yanzu an yi irin shi. Duk wani abin da kake tunani na fasaha da zalaka da Allah ya baiwa mutum, to yau da gobe wata kana iya cin karo da wanda ya fi shi, ya fi shi a wannan fannin. Amma Alƙur'ani har yanzu ba a kawo kamar shi ba. Kuma wannan tahaddi, wannan ƙalubale da Allah ya yana nan har yanzu. To wanda yake nuna cewa ayoyi ne bayyanannu, sannan abin da suka kunsa kuma abubuwa ne bayyanannu, ba ba ne zaurance. Alƙur'ani ayoyi ne fussilat ayatu, an yi ayoyin shi daki daki, littafi ne Hakim wanda yake ma'ana daga gwani Allah madaukakin sarki. Da haka Allah ya saka ayoyin Alƙur'ani da cewa bayyana ce. Idan aka karanta musu qalu, sai su ce ma haza illa rajul. Ai wannan a nan suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma haza, wannan ba komai ba ne. An zo da ismi ishara ne dan me wanda ya nuna kamar suna gurin lokacin da ake karatu, lokacin da manzo Allah yake karantawa suna gurin. Sai suka ce ma haza, wannan ba komai ba ne illa rajul, face wani mutum ne yuridu an yasuddaku, yana so ya kawar da ku, ya kange ku, yana so ya kange ku an ba kana ya abu da aba'u, dangane da abin da iyayenku suke bautawa. Dan haka ba wani abu ya zo da shi ba face abin da zai raba ku da abin da iyayenku suke bautawa. A nan za mu ga suna so su kawar da mutane daga abin da ake karantarwar da ma kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din. Shi za suka sifata shi da cewa rajul, ba su ce manzo ba ne dan da ba su yadda manzo ba ne. To a nan suna so ma'ana su soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su soki abin da yake karantawa na Alqur'ani. Dan haka wannan ba komai ba ne face wani mutum ne da yake so ya kange ku dangane da abin da iyayenku suke bautawa. In sun fara suka ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana niyyar shi, sun yi soki niyyar manzon Allah da cewa niyya ce mara kyau. Me yasa ta zama mara kyau? Saboda so yake raba ku da abin da iyayenku suke karantawa.
Da haka sun soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya raba ku da abin da iyayenku suke bautawa. Wannan ya nuna kenan bin abin da iyaye suke kai, makauniyar biyayya ga abin da iyaye da kakanni suke kai yana ɗaya daga cikin abin da ke kange mutane ga barin gaskiya. Shi yasa suke ta amfani da wannan, kamar yadda Allama al-Muallimi yake faɗa, yake cewa wuce gona da iri cikin salihan bayi da da'awar bin magabata iyaye da kakanni yana ɗaya daga cikin babban shubhar da ke kange mutane ga barin addini. Ce ya za ka bar abin da iyayenka suke kai? Har daga baya ma da da'awar sunna ta zo an dinga irin wannan. Ce kai yanzu abin da iyayenka suka mutu zaka ce babu kyau, abin da iyayenka suke yi zaka ce babu kyau. Shi mai faɗar haka ya manta da cewa iyayen da kakannin da yi suna da uzuri a gurin Allah, wanda kai kuma yanzu baka da shi. Iyayenka za su yi rayuwa akan wani abu wanda ba daidai ba, kuma sun je lahira Allah ya musu gafara. Dan bai dan a lokacin ilimin bai zo musu ba, shi ne iya abin da suka sani da shi suka yi aiki. Dan haka kai kuma yanzu da ilimi ya zo maka baka da wannan uzurin. To dan ka bar abin da suke kai bai zama suka a gare su kai tsaye, ba yana nuna su kafirai ba ne. Ko da fa aikin na kafirci ne, dan me su tafi suna da uzuri a gurin Allah. Dan duk wanda ilimi ya zo masa to hujjar shi ta kare, wanda kuma bai je masa ba zai iya zama yana da uzuri a gurin Allah. Kamar bambancin mutane da suke rayuwa ne a birane da wanda suke rayuwa a ƙauyuka. Abinda mutumin da yake rayuwa a birni zai sani na addini, saboda yawan malamai, saboda hanyoyin sadarwa, saboda karantarwa, saboda damammaki da yake da shi. Wanda yake rayuwa a ƙauye, wanda zaka je ƙauyen da yake rayuwa sai da duka mutanen garin zaka iya kididdige su a hannu, kuma duka mutanen garin ba malami. Duka in juma'a sai fita suke su tafi na kusa da su ko wani guri su tafiya su je su sallar juma'a can su dawo. To wanda yake rayuwa a irin nan kila ma bai da rediyo, bai da wata waya a tare da shi. To kaga uzurin shi cikin da zai samu a wasu al'amura, wanda yake rayuwa cikin birni tsakanin malamai da wuraren karantarwa da ilmantarwa ba zai samu wannan uzuri ba. To da haka cewa iyaye suna kan abu baya zama hujja, baya zama dalili. To sai suke sun kawo wannan ne saboda su nuna munin abin da manzo Allah ya yi shi, ai raba ku ne da addinin iyaye. Shi kuma dan adam da Allah ya yi shi to yana kwaikwayo, yana ganin kamar ya bar abin da iyaye da kakanni suke kai to ya bar gaskiya. To su ma sai suke amfani da wannan. Yanzu sun soki Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kuma suka zo kuma kan shi ma abin da ake karantawa din, ma haza illa ifkun, shi ma wannan kira ne muftara da aka kirkira. Da aka sun soki mai karatun, sun soki karatun da ake yi. Allah madaukakin sarki ce wa qala allazina kafaru lil haqq, ƙarshe ma dai waɗannan da suka kafirta suka ce wa gaskiya lamma ja'ahum, yayin da gaskiyar ta zo. Alhaqqu a nan wasu sun ce ana nufin musulunci, wasu sun ce ana nufin alqur'ani, wasu sun ce ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka wanda ka fassara duk ma'anar ɗaya ne kuma daidai ne. Don manzon Allah gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, musulunci gaskiya ne. Da haka kuma kowanne yana ɗaukan kowanne. In ka ce alqur'ani ake nufi, manzon Allah ya zo da alqur'ani, kuma abin da alqur'ani ya zo da shi shine musulunci. In ka ce musulunci, musulunci me musulunci? Shine abin da qur'ani ya zo da shi, kuma shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Da haka kalmar lil haqqi din duk wannan fassarar da aka yi mata za ta shiga ciki. Da haka sai suka kalli wannan gaskiya din, suka ce ita gaskiyar ba komai bace, in haza illa sihrun mubin, sihiri ne mabayyani wanda yake kuru-kuru gashi nan. Dan haka kar ku yadda, kar ku yi imani, kar ku yadda da wannan. Da haka suka faɗa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine sihiri. To sai dai shi sihiri kamar yadda suka san shi wani abu ne da yake akwai karkatarwa, akwai juyar da hankalin wanda yake saurari. Bisihiri yakan juyar da hankalin wanda yake saurari ko ta hanyar wani aiki da zai yi, ko ta hanyar wasu maganganu da zai yi. Mutum ya je gurin bokaye da ‘yan duba da ‘yan tsubu, zai ga cewa cikin kalmomin da suke amfani da suna amfani da kalmomin da ba su da ma'ana, sai su ce da aljani suke magana. Ko kuma su wani aiki da ya saba wanda ake gani, sai su ai wannan aiki aljanu ne suke yi. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tare da Da ɗaya daga cikin irin wannan abinda manzo Allah yake karantawa ayoyi ne bayyana, ba wai kalmomi yake faɗa ba tsalafi wanda ba su da ma'ana. Da irin wannan manzo Allah yake faɗa da sai a gaskata su. To manzo Allah yana karanta abin da yake da ma'ana a matsayin su na Larabawa, suna jin abin da yake karantawa. Sannan kuma manzo Allah bai yi wasu ayyuka da suke sabanin abin da aka saba gani ba. Hikimar da yasa aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin su kenan, ya tashi a cikin su. Dan me? Dan da zuwa ya daga wani guri daban za su ce to ai ban ma san rayuwar shi ba, ko kuma ai ƙarya a ce ai yana kaza yana kaza. To kun ga sifata alqur'ani, sifata abin da manzo Allah ya zo da shi da sihiri, kuma har su ce mabayyani, babu shakka wannan ƙarya ce mabayyani. Da haka sun yi wannan ne kurin dan su kange mabiyansu gaban abin da yake na gaskiya. Da haka a waɗannan ayoyi Allah madaukakin sarki yana hakaito mana irin salo na kafirai wajen ƙaryatawa da abin da Allah ya saukar, da kuma ƙaryatawa da ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, da abin da suke amfani da shi na cewa za a saba addinin iyaye da kakanni. Wannan kuma yake gwada mana makauniyar biyayya ga iyaye da kakanni ba abu ne da yake daidai. Ana bin mutum cikin abin da ya dace da daidai, wanda bai dace da daidai kuma ba za a bi shi a kai ba. Sannan da kuma yadda suke ƙoƙarin nuna cewa alƙur'ani sihiri ne, ba wani abu ne da yake na gaskiya. Sai Allah madaukakin sarki sai ya kawo wani bayani da zai zama raddi a gare su, ta ina suka samu wannan abin da suke faɗa. Allah ya ce wa ma
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Na Allah ya ce wa ma atainahum min kutubin yadrusuna, ba mu ba su wasu littattafai da suke karantawa ba. Wa ma arsalna ilaihim, ba mu aika musu ba qablaka gabaninka min nazir, wani mai wa'azi, wani mai gargaɗi. Ma'ana wannan ayar abin da ake nufi, abin nan da suke faɗa a ina suka samu shi? Su dai ba a ba su wani littafi da suke karantawa ba. Kuma kamata ya yi ma a ce sun gode wa Allah ta yadda Allah Maɗaukakin sarki ya girmama su, ya aiko musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma saukar musu da littafi wanda su kafin zuwan manzon Allah ba za a sanya su cikin babota littafi ba, dan babu littafin a tare da su. Shine abin da Allah yake faɗa a nan. Da haka ba su da wani littafi da suke karantawa, babu wasu littattafai da Allah ya saukar musu ya durusunaha da suke dirasa waɗannan littafi suna karantawa daki-daki da har za su faɗi wannan abin da suka faɗa. Sannan kuma ba za su ce to ai mun san wannan abu ne ta hanyar annabin da ya gabata, ta hanyar addinin da aka kawo gabaninka. Sai Allah ya ce to wa ma'aiko musu ba qablaka gabaninka ya Rasulullah min nazir, babu wani mai gargaɗi da ya zo musu. Balantana su ce shi ya gaya musu, to ina suka samu abin da suke yi? Babu dalili. Da haka wannan kamar a ƙure su ne cewa to wannan abin da kuke ina kuka samu? Kun ce sihiri ne, kun ce ƙarya ne, ina kuka samu, ta ya aka ku sani? Ku dai ba ku da wani littafi da kuke karantawa. Sannan kuma a cikin wannan bayan ƙure su din, a ciki kuma akwai yi musu ishara da cewa kamata yi masu gode wa Allah, tunda ba su da wani littafi da ake karantawa gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ya zo da littafi, sai su gode wa Allah, an samu ci gaba. Babu wani mai gargaɗi gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu ya zo a cikin su, sai su gode wa Allah. Maimakon su haka sai zama sun fandare kuma sun fada cikin wani abin da yake ba daidai ba. Sai Allah ya ce
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma tsoratar da waɗanda suka karyata shi. Allah ya ce wa kazzaba allazina min qablihim, waɗanda suke gabaninsu sun karyata, ma'ana sun karyata manzanninsu. Wa ma balagu bi ishara ma atainahu, su waɗannan da suke karyata ka ya Rasulullah ba su kai 1 bisa 10 abin da muka bai waɗancan ba. Fa kazzabu rusuli, amma waɗancan suka karyata manzannina.
Fa kaifa kana nakir? To ka bincika yaya tsoratarwa ta kasance. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ba kai ne farau ba, dan sun karyata ka, dan sun ce sihiri ne abin da ka zo da shi, dan sun yin imani. To haka ma waɗanda suke gabanin suka karyata. Da haka ka yi haƙuri, ka ci gaba da kira, ka ci gaba da wa'azi, ka ci gaba da da'awa, kada wannan ya sare maka gwiwa. Haka nan aka yi waɗanda suka gabace ka. Kuma ma wani abin takaici, wa ma balagu bi ishara ba ataina, su waɗannan kafiran na yanzu ba su mallaki 1 bisa 10 abin da muka bai waɗancan na ƙarfi ba da ‘'ya'ya da dukiya. Waɗancan da suka gabata, Allah ya ba su ‘'ya'ya, Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su ƙarfi. In ka karanta Alƙur'ani za ka yadda Allah ya sifanta Samudawa da Adawa da ƙarfi. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah ya ce ba halicci kamar su ba bayan ƙasa. Ka duba yadda suke samun dutse, dutse da shi ake rarakewa a gida. Da haka in kaga yadda suka rayu da irin abin da suka bari, kai ka san Allah ya ba su ƙarfi. Kuma Allah ya yi su zabga zabga, mutane ne masu ƙarfi. Kisa Allah ya sifata lokacin da iska ta zo ta kashe su, sai Allah ya sifata su da irin kamar bishiyar dabino idan ta faɗi. Allah ya aiko musu iska wadda ta zo ta halaka su. Allah ya ba mu labari cikin suratul Haqqa irin abin da ya same su. Fa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin afiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma allati fatara alqauma fiha sar'a. Za ga mutane a cikin wannan iskar sar'a sun faɗi ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kamar kututturan dabino, bishiyar dabinon da aka sare. Wanda ya ga bishiyar dabino ya san tana da kowo. To wanda ya nuna maka irin kirar da Allah ya musu, suna da ƙarfi, amma da suka saba wa Allah ba wanda Allah ya ƙyale. Allah ya halaka wasu da iska, Allah ya halaka wasu da tsawa, Allah ya halaka wasu da ruwa. Fir'auna da mutanen shi ruwa suka nutse a cikin ruwa, wasu kuma Allah ya kifar da su kamar mutanen Annabi Lut. To idan ma kuna tunanin ƙarfi ne, to ba kai 1 bisa 10 waɗancan abin da Allah ya ba waɗancan ba. In kuna tunanin kuna jin cewa ku kuna da ƴaƴa da dukiya, waɗancan ma an ba su. Da haka duk abin da kuke takama da shi an ba waɗancan, amma me suka yi? Fakan zabo rusuli, suka karyata manzanni na. Sai Allah ce fa kai fa kana nake, yaya tsawatarwa ta kasance. Ma'ana ku je ku karanta, ku je ku bibiya. To wannan kuma ayar har ga yanzu da duk wanda za su karyata manzo, za su karyata abin da manzon Allah ya zo da shi, to su bi tarihi su gani. Kuma har yanzu ai zaka ji ana cewa a ce an tono kokon kan mutane ko kan ko jikin wani ko wani abu makamancin wannan, kuma yana nuna maka irin hazara, irin wayewa, irin ci gaba na waɗancan mutane da yanayin halittar su yadda suke. Babu ko shakka mu wannan halittar raguwa halitta take daga nan zuwa tashin alkiyama. Ma'ana abin da hadisi ya nuna shine halitta raguwa take yi. Annabi Adam da Allah ya halicce shi tuluhu 60 zira'a, zira'i 60 ne tsawon shi. To kuma halitta tana tuhuwa, tana tuhuwa, tana tuhuwa ta har aka zo kan yanzu lokacin. To kuma haka abin zai ta tafiya, zai ta tafiya. Da haka waɗanda suka gabata sun fi mu girman jiki, sun fi mu ƙarfi, suna yin abubuwan da mu a yanzu sai da na'ura muke yi. Su kuma a wancan lokacin suna yin wannan abubuwa ba tare da wannan ba. Da haka Allah ya ba su tamkini a bayan ƙasa, ya ba su ƙarfi a bayan ƙasa, ta yadda idan kuna tunanin ƙarfi ko wani abu, to ko ba ku kai waɗancan ba. To amma ku duba ku gani yaya tsawatarwa ta kasance. Babu shakka duk wanda ya karanta zai ga tsawatarwar Allah tsawatarwa ce mai ƙarfi, tsawatarwa ce wadda take mai ban tsoro. To kada mutum ya yarda ya kai matsayin da Allah madaukakin sarki zai tsawatar akan shi. Suna cewa as-sa'idu man wu'iza bi ghairi, wai wanda yake mai rabo shine wanda ya ɗau wa'azi daga wani shi. Washaqiyu man wa'aza ko man wu'iza bi nafsihi. Shaqi kuma wanda bai ɗau wa'azin ba sai da abin zo karan kanshi. Mai hankali yana ɗaukan wa'azi daga wani shi, in ya ga abin da ya samu wani shi Sai daina wannan abin da yake dan shi ma kar abin ya same shi. Wannan mai hankali kenan. Ka wane yana kaza kaza ya same shi, to a tunda haka ne na daina. To wannan mai hankali kenan. Amma wanda Allah ya rubuta wa taɗewa, to shi duk abin da za a kawo na alamu da jan kunne ba zai wazantu ba, sai abin ya zo karan kanshi a lokacin kuma ba zai mai amfani ba. Da haka nan an lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kuma tsoratar da su waɗannan masu karyata Annabi sallallahu alaihi wasallama, sani duk abin da suke ji sun mallaka, to ba abin da zai wadatar musu idan Allah madaukakin sarki ya tashi kama su. Sai Allah ce:
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Na qul, ka ce inna ma a'idukum bi wahida, kadai ina muku wa'azi da yin abu ɗaya, an taqumu lillah, ku tashi saboda Allah, masna kuna ku biyu, ko biyu, wa furada ko kuma ku ɗai ɗai ɗai, sun tafakkaru, sannan ku yi tunani, ma bi sahibikum min jinna, abokinku wanda kuke zaune tare da shi bai da wani hauka a tare da shi. In huwa, shi ba kowa ba ne face illa nadhirul lakum, face mai muku gargaɗi, baina yaday azabin shadid, gaba zuwa wata azaba mai tsanani da za ta zo a gaba. Ma'ana a nan za mu ga ayoyin da za mu karanta da wannan aya da ayoyin da za su biyo bayan da duk za mu ga akwai lafazin kul kul. Saboda me? Saboda girman abin da ayoyin suka kunsa. Kuma kamar yanzu an ciro daga bamu hali da hikaya da labarin yanayin kafirai da mushrikai, da yadda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lallashi, da yadda aka tsoratar da su, sai a koma kuma zuwa ga kiransu zuwa ga yin tunani da bibiya, su gane dan su gane musulunci, su gane kuma gaskiyar abin da manzon Allah ya zo da shi. Da haka Allah ya ce kul, ka gaya musu, inna ma a'idukum bi wahida, ina muku wa'azi da abu ɗaya ne. Ma'ana a yanzu duka a bar waccan maganganun, kamar ma'ana an taƙaice magana, duk a taƙaice abu ɗaya nake nema a gurin, shi ne abin da zai zo gaba, shi nake nema a gurin ku, an taqumu lillahi masna, ku tashi zuwa ga Allah, ku tashi dan Allah, masna kuna biyu. Anan ba ana nufin tashi kishiyar zama ba, a'a ku yi kaza, ku yi aiki kaza. Ma'ana ana nufin kowanne daga cikin ku shi karan kanshi shi kadai ya je ya tsaya yi tunani, ko kuma mutum biyu, ko mutum ɗaya ko biyu. Abinda yasa aka ce biyu ba jama'a ba, in jama'a ne za a iya samun shibohi, ka ce kaza, wance ce kaza, wance ce kaza. Amma in mutum biyu ne, to yanzu an ce yanzu nan da muke zaune da za a ce kowanne nan ya samu abokin da za su yi bincike ko su yi rubutu ko su yi wani aiki, to kowa zai duba wanda tashi ta zo ɗaya tare da shi. Da haka kila ba za su saba ba. To nan ma da aka ce masana biyu biyu, ma'ana kowa ya samu abokin da za su yi tunani tare. To a nan kowa zai nemi wanda za su tasu ta zo ɗaya. To ko dai mutum ɗaya ko mutum biyu, ku je ku yi tunani, kowa ku koma gefe, ku kaɗaita, ku yi tunani, sun mata tafakkaru, ku yi tunani da kwakwalwar da Allah ya ba ku. Shin tabbas da gaske Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da hauka a tare da shi? Dan abin da suka sifata manzon Allah da shi, sun sifata shi da hauka. Sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo da shi ba na masu hankali ba ne. Shi sa Allah ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ni'imar da Allah ya maka ta annabta da manzanci, wannan ba ta sa ka zama mahaukaci ba, mahaukaci ba ne ka ya Rasulullah. To sai Allah ya ce ku je ku yi tunani. Ma bi sahibikum, sahibinku, an kirawo shi da sahibinsu saboda suna zaune tare. A lokacin larabci in kana tare da mutum kuna zaune, kana iya cewa sahibi, wannan sahibi na ne. Kalmar sahib tana ɗaukan wannan. Ko da abin da kuke kusa da junan, kuke makotaka da junar, Ko da ba abu ne mai rai, kana iya cewa ana sahibu kaza. Kamar yadda in ka mallaki abu kana iya cewa kai sahibin abin ne, ana sahibu hadal bait, ni ne mai wannan gida. Haka nan kuma wanda kuke tare akan ra'ayi ɗaya, ko da yana nesa da kai, kana wani gari, shi yana wani gari, ka iya cewa wani sahibi na ne. Kamar yanzu yadda muke karanta a ce ashabu Abi Hanifa, sahabban Abu Hanifa, ana nufin almajiran shi wanda suke kan fahimtar shi da tafiya kan mazhabin shi, ashabu Imami Malik. Haka nan kalmar sahib ana amfani da ita da wanda kuka haɗa gari, wanda kuka haɗa gari ne, kana iya cewa da sahibi na ne, kana nufin garin ku ɗaya. Duk ana amfani da ita. To a nan an yi amfani da ita ana nufin sahibin ku wanda kuke zaune tare da shi. Ku yi tunani cewa Allah ya ce ma bi sahibikum min jinna, bai da wani hauka a tare da shi. Wannan abin da kuke jiban shi babu. Anan me yasa aka ce su yi wannan tunanin? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai a cikin su ya taso. An haife shi a Makka. Wannan hikimar da yasa aka haifi annabi a Makka, Allah yana da iko ya aiko mala'iku. Muna zaune a aiko da mala'ika kurin ya jira, sai dai ya jira daga sama kurin ya ce shi Allah ya aiko shi. Allah yana da iko ya aiko mana aljanu, kurin sai dai mu ga aljani. Duk Allah yana da iko. To amma hikima ta Allah sai ya aiko mana da mutane, manzanni suka zan mutane, kuma ma Allah ya kaddara manzan Allah aka haife shi a garin Makka. Iyayen shi sanannu ne, suna cikin fitattun mutanen garin Makka. In an tashi ƙirga nasaba dangane ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi dukkan ta kowa. Gidan da manzan Allah ya fito ya fi kowane gida a garin Makka, Banu Hashim. Da haka ba wai bako ba ne, da aka haife shi kuma ya tashi a cikin su ya girma. So idan mutum ya girma a tare da ku, to kun fi kowa sanin halayen shi. Da an zo an ce kaza, kun san eh zai yi, an ce kaza kun san ba zai yi ba. Yanzu wanda yake da yaya da ya tashi tare da su, a cikin yaran ko da suna ƙanana ma kafin su girma, da wani ya zo ya ce wani ya dake ni, ya san eh wani zai dake shi, wani baya ji, hannun shi baya zama kurum. Ya sani, ya san waye mai haƙuri, ya san waye mai kuka da yawa, waye mai yawan ƙorafi, waye kaza, duk ya sani. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan aka haife shi. Shi yasa a wani gurin Allah ya ce faqad labistu fikum umran min qablihi afala ta'qilun. Na zauna cikin ku shekaru, to ku je ku tunani ina wani abin da yake tare da hauka. Kuma a dangin manzo Allah kaf a jerin nasabar shi ba wani mahaukaci, bare a ce an gada, babu. To da haka wannan damar da aka ba su, duk mai hankali a cikin su in ya je, to babu shakka ba abin da zai illa ya risana wa gaskiya. Shi yasa Allah ce in huwa, shi manzo Allah ba komai ya zo da shi ba, illa nazirun lakum, mai muku gargaɗi ne, yana muku gargaɗi akan mai bai da yanayi azabin shadid, a gaba da wata azaba da za ta zo a gaba mai tsanani. Manzo Allah gargaɗi yake muku. Kamar yadda ya inganta a hadisi lokacin da Allah ya saukar wa anzir ashirataka al-aqrabi, ka gargaɗi danginka makusanta. Allah ya ce wa annabi ka gargaɗi danginka makusanta. Manzo Allah ya hau dutsen Safa. Dutsen Safa yana nan a cikin harami yanzu inda ake Safa da Marwa. Marwa din dutse ne, Safa din ba dutse ne, amma yanzu saboda sassaƙewa da menene kamar ma ba dutse ba ne. Dutsen dai yana nan, alamar dutsen yana nan, musamman Safa din alamar dutsen tana nan, an kewaye shi da gilas. In ka ɗan hau, ka ɗan taka, ka ɗan tudun, to sauran kuma gurin ba za ka iya hawa ba, an sa gilas an ɗan kewaye shi, amma za ka dutse ne gashi nan. To manzo Allah nan ya hau. A wancan lokacin da ya hau nan, to zai ga duk mutanen da suke ƙasa. Sai manzo Allah ya kira, da ya kira duk sai Qurayshawa suka haɗu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa yanzu in na ba ku labari akwai makiya a bayan dutsen nan, za su kawo muku farmaki da safe ko da yamma, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, ba mu taɓa jarraba ƙarya a tare da kai ba. Ku duba cayi a bayan dutsen nan, wanda abu ne da yake in gari da dutse, bakin gari da dutse, don aka hau kan dutsen inda wasu na towa daga nesa za a hango su. To manzo Allah ya ce da zan ce muku ga makiya nan, a yayin da kuma za ku iya hangen makiyan, amma in ce muku ga sanan za ku yadda? Suka ce za mu yadda, ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba. Sai manzo Allah ya ce to ni mai gargaɗi ne gare ku Daga wata azaba mai tsanani da za ta zo nan gaba. Suka yi shiru. Abu Lahab ya tanka, ya faɗa manzo Allah mummunar kalima. Sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahab wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab, har zuwa ƙarshe. Mahallin shahid a nan, manzo Allah gargaɗi yake. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misali na da ku, ma'ana al'ummarsa, kamar mutum da ya hura wuta. Da ya hura wuta da daddare, sai irin kwarin nan fada wuta suke zuwa suke fadawa, suke fadawa, shi kuma yana bin yana tare su. Manzo Allah ya ce to haka misali na da al'ummata, ko kuna ƙoƙarin ku shiga, ni kuma ina riƙe ku, na riƙe kwalar wandunan ku, ina riƙewa dan kada ku fada wuta. Shi yasa duk inda kake neman mai tausayi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tausayi ne. Duk abin da manzo Allah zai ce kai, to yana yi ne dan alkhairi gare ka, kuma da rahma da jin kai. Bai da wani abin da ya wuce damuwar al'ummarsa. Dan haka yake gaya musu cewa ni a nan ma Allah yake gaya musu cewa ba komai manzo Allah ya zo da shi ba, in huwa illa nadhirun lakum, mai muku gargaɗi ne baina yadi azabin shadid, a gaba da wata azaba mai tsanani da za ta zo. Dan haka ba wani abu ya zo da shi sabo ba, balantana ku jefe shi da irin wannan miyagun kalmomi. Sai wannan aya take nuna mana cewa daga cikin hanyoyin gane gaskiya akwai kaɗaita da karin kai. Mutum ya kaɗaita a karan kanshi, ya yi tunani, kada ya rudu da wani abin da za a gaya masa. Yana cikin hanyoyin da mutum zai gane, musamman Ibn Qayyim ya ce musamman mutum ya yi tunani akan tafarki ingantacce, ma'ana ya ɗora tunanin shi akan abu ingantacce, ya ce to zai cimma abu mai natija mai kyau. Amma in ya ɗora akan gurɓataccen abu, to kuma zai cimma gurɓataccen abu. Kun ga a nan su abin da ake kiran su su yi tunani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa su kalli halayen shi, su kalli ɗabi'un shi, su kalli maganganun shi, su kalli ayyukan shi, su gani ta ina ne ya samu wannan abin da suke faɗa babu. To duk wanda yake so ya gane gaskiya, to sai ya tsaya ya dinga auna abin da ake gaya masa. Yana cikin amfanin hankali shine aiki da shi. Allah ya bai wa ɗan adam hankali don ya auna abubuwa, abin da ake gaya masa ya auna ya gani. Sannan kuma uwa uba mutum ya nemi taimakon Allah. Duk mai neman gaskiya in yana roƙo Allah ka shiryar da ni, Allah ka shiryar da ni, yana kuma ƙoƙari, to Allah ba zai ƙyale shi ba sai ya shiryar da shi. Allah sai ya gwada masa abin da yake na gaskiya. Ko wani lamari ne ya shiga duhu, kana so gane gaskiyar abin, ka koma zuwa ga Allah da kankan da kai da roƙon Allah, to da izinin Allah sai ga Allah ya gwada maka abin da yake na gaskiya. Dan haka aka ba su wannan dabarar su je su yi wannan, su gani cewa za su cimma natija mai kyau ko abin da suke faɗa zai tabbata gaskiya ne. Sannan sai Allah ya ce kul.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Na kulka ce ma sa'altukum min ajri, ban tambaye ku wani lada ba, kuma a kaddara ma da na tambaya fa huwa lakum, ladan dai naku ne ba nawa ba ne. In ajriya illa ala Allah, ni lada na baya ga kowa sai a wajen Allah. Wa huwa ala kulli shay'in shahid, dangane da dukkan komai Allah mai shaida ne. Ma'ana ka gaya musu, dan yana ɗaya daga cikin abin da yake hana karɓar gaskiya shine mai da'awa ya ɗora nauyi da haraji kan wanda yake wa da'awar. Su kuma su ga ba za su iya biya ba, sai wanda ya sa su bijire. To hikima Allah, duk annabawa ba wani annabin da yake karɓar sakamako na wani abin duniya akan wannan da'awar da yake yi. Shi yasa hatta kai mai da'awa da zaka zo wanda zai bi tafarkin annabawa, to kada ka maida hanyar da'awar ka ita ce hanyar cin abincinka. Sai ka ga da'awar wani sa'in za ka samu matsala. A'a, ya zama na kana da hanyar da zaka nema abin da zaka ci ta hanyoyi na halal da Allah ya halatta. Da'awar ya zama kana yi, idan a dalilin da'awar wani abu ya same ka na alkhairi, wannan kuma daga Allah ne. Amma mai da'awa ya lazumta wa mabiya ce kowa sai ya kawo kaza, kowa sai ya kawo kaza, to wannan wani abu ne da zai sa su waɗanda ake wa da'awar su gudu.
To sai Allah ya ce annabi ka ga mu ma sa'altukum min ajrin, ban tambaye ku wani lada ba. Manzo Allah da ya zo bai ce ku biya ba, ce duk wanda zai shiga musulunci sai ya kawo sa ko rago ko raƙumi. Manzo Allah bai yi wannan ba, bai tambaye su wannan ba. Ce duk wanda zai musulunci sai ya kawo kaza, manzo Allah bai ba. Fa huwa lakum, kuma ma a bisa taqdirin da na tambaya ma, fa huwa lakum, naku ne. Ibn Ashur ya yi ishara ga cewa fa huwa lakum ɗin nan kamar yana nuni da cewa in ma da wani abin da nace ku biya na lada a takadiri a sallama, to ai wannan abin da ina ku ne ko ake ba. Balantana ko manzo Allah bai tambaya ba. Bal ma yana cikin hikima manzon Allah da iyalan gidan shi ba sa cin sadaka. In ka ga manzo Allah ya ci wani abu sai kyauta, amma zakka manzo Allah baya ɗauka daga ciki. To dan haka ba wani abin da na dora muku na nauyi, balantana ku ci na dora muku na haraji, dan haka wannan harajin ba za ku iya biya ba, dan haka ba za ku yi addinin ba. Allah ya ce babu wani. In ajriya illa ala Allah, lada na yana wajen Allah, shi zai ba da lada, gare shi na dogara, gare shi nake nema. Wa huwa ala kulli shay'in shahid. Allah madaukakin sarki dangane da dukkan komai Allah mai shaida ne. Babu wani abin da Allah bai sani ba, shine ma'anar shahid, ai muraqib. Ubangiji yana kallon abin kuma yana ya san gudanuwar abin, su ba abin da ya buya ga Allah madaukakin sarki. Dan haka ku karɓi abin da aka zo muku da shi na gaskiya, ba wani abu ne wanda yake ba na gaskiya ba. Sannan sai yake kul.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Na kul ka ce inna rabbi, kuma hakika Ubangiji na, yaqdhifu bil haqqi, yana jeho gaskiya, allamul ghuyub, shine masanin abubuwan da suke koyi. Ma'ana yana gaya musu cewa wannan abin da yake gaya musu daga wajen Allah ne, kuma Allah yana jeho gaskiya. Aka yi amfani da kalmar qazfu, kamar ana jeho gaskiyar ne tana rushe ƙarya. Ko da ba ku karɓa ba, to ba ku sani wannan gaskiyar sai ta zo kuma sai ta bayyana. Dan Ubangiji madaukakin sarki shine yake jeho ta ya jefa ta akan abin da yake na ƙarya. Kuma Allah shine allamul ghuyub, abin masanin abin da yake koyi, ya san abin da duk ba ku sani ba, ya san abin da ya faru da abin da zai faru da abin da yake koyi. So babu wani abin da Allah bai sani ba. Ko ku karɓa ko kada ku karɓa, gaskiyar nan sai ta bayyana. To gwara ma ku karɓa yafi alkhairi a tare da ku. Shi yasa ya ce kul ja al haqq.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Kul ka ce ja al haqq, gaskiya fa ta zo, ta riga ta zo. Ma'ana wannan da'awar tawa, wannan kiran nawa ya riga ya bayyana, musulunci ya bayyana. Wa ma yubdi'ul batil, shi ba banna ba za ta ƙara dawowa ba, ba za ta ƙara tashi ba. Wa ma yu'id, ba za ta ƙara dawowa ba, ma'ana ba za ta faru ba kuma ba za ta dawo, ta riga ta tafi. Don haka ku karɓi gaskiya shine abin da yake daidai. In ma ba ku karɓa ba, wannan addini ya zo kuma zai tabbata. Kuma abin da manzo Allah ya faɗa din shi ya tabbata. Waɗanda manzo Allah aka saukar da wannan ayoyi yake karanta musu tun tashin farko a yaƙin Badar aka kashe mafi yawancin su. Aka zo ana tafiya ana tafiya, aka zo aka yi Fathu Makka. Fathu Makka duk wanda bai musulunta ba sai dai ya fita ya bagarin. Musulunci ya mamaye Makka. Manzo Allah ya shigo, duk gumakan nan da suka tara a cikin Ka'aba aka rubuza su, aka karya su, aka lalata su. Shikenan musulunci ya zo ya zauna kuma. Hijira ma gaba ɗaya aka ce to la hijira ta ba'da al-fath. Yanzu ba magana wajen hijira. Tunda musulunci ya shigo Makka ya zauna a Makka, kun ga abin da Allah yake faɗa ya tabbata. To wannan kuma ishara ce, ko kuma in ce kashedi ne ga duk wanda zai tsaya gaban gaskiya. Ko ba jima ko ba daɗe sai ya kauce, kuma gaskiyar sai ta ci gaba da dawwama. Dan saboda gaskiya Allah ne yake tare da ita. Da haka duk inda aka je aka dawo, ita dai wannan gaskiyar ita ce mai cin nasara. Ko da an ga ƙarya ta yi kumfa sai turo ko, to wani lokaci ne kaɗan za ta zo ta gushe kuma gaskiyar za ta tabbata. Da haka duk wanda yake tunanin zai yi karo da musulunci ko ya rubuta musulunci ko ya rubuta musulmai, to wannan zai yi ne a banza ya ƙare, ko da ya cutar da su, ko da ya kashe, ko da ya yi ne, ƙarshe zai ya gama, amma musuluncin yana nan ba zai kawar da shi ba. Kamar yanzu irin abin da ke faruwa a Gaza, irin yadda aka rusa su, aka kashe su, aka ɗaiɗaita su, aka wulaƙanta su, to wannan ba bai hana musuluncin kuma ya tabbata. Ran da za su kashe, ran da za a yi wani musulmi a cikin wannan al'umma din. To don haka wannan kamar kashedi ne Da duk wanda zai tare addinin musulunci ya ce yana sai ya hana musulunci yaɗuwa ko ya hana addini yaɗuwa, to sai dai shi ne ya kare, amma gaskiya ta riga ta zo, banna kuma ta kare, ba za ta ƙara, ma'ana ba za ta ƙara wani tashi ba, ta riga ta ƙare, sannan kuma ba za ta dawo ba. Ubangiji Allah ya mana gamdakatar, Allah ya datar da mu ga abin da yake so, Allah madaukakin sarki ya raba mu da abin da baya so. Akwai bayan Allah da yawa mutane suna neman addu'a, to muna roƙon Allah kowa Allah ya biya masa bukatunsa, wanda yake cikin damuwa Allah ya yaye masa. Ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, mu kuma da muke da ita Allah ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ka datar da mu cikin wannan wata mai albarka, ka yafe mana kurakuranmu. Allah madaukakin sarki ka jikan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.